Sunana Yusuf Muhammad.
To, Yusuf Muhammad, menene ya kawo ka Kano?
Abin da ya kawo ni Kano, wato ni ina son Naziru, ni fans nashi ne, ina yin shi ne. To na rasa yadda za a yi a ce mun haɗu da shi ya san cewa ina yin shi. Don da zan taka daga jihar Adamawa zuwa nan Kano, sai na ga kamar wannan tafiyan ta yi kaɗan, zai iya yiwuwa ma in zo har Kano bai ji labari ba, bai sani ba. Sai na hau mota na tafi Lagos. Da na je Lagos sai na yi magana a gidan rediyo akan cewa zan tattaka daga Lagos zuwa Kano. Sun tambaye ni me zai kawo ni, na ce musu akwai wanda zan je in gani. Suka ce lalle dole sai na taka a ƙafa ne zan samu ganin shi. Nace gaskiya babban mutum ne, idan har ban taka a ƙasa ba, in dai har zan hau mota ne, to ba zai ban samu daman ganin shi ba. Da muka yi haka da su, sai suka ce to ba dama, Ubangiji Allah kai ni lafiya. Sai na taho a hanya, direbobi masu manyan mota hakan nan akwai wanda ba sa son min magana a hanyar ma, amma su je su dawo su yi go suna ganin a hanya, har ya kasance suna tsayawa su tambaye ni, "Malam, lafiya muke ganin ka kan hanyar nan kana tafiya?" Sai in ce musu, "Eh, lafiya ƙalau wallahi, amma Kano nace so in je, amma ni tafiyan na ba ta shigan mota ba ne." Sai su ɗau kuɗi su bani, sai in ce musu ni ba na karɓan kuɗi a hanyar nan. Suna tambaya na me dalilin da yasa ba na karɓan kuɗi, sai in ce musu abin da yasa ba na karɓan kuɗi, idan ina karɓan kuɗi za ga cewa na fito da wani dubara na ne na neman kuɗi da haka, shi yasa ba na karɓan kuɗi. Ni kuma ba na son shigan mota. Idan ina karɓan kuɗin nan, duk inda suka yi yawa a jikina, to idan na tafiya na gaji, zan iya zare kuɗin nan in ɗaya da mota in shiga. Ni kuma shigan motar ne ba na so. Sai dan ce duk wanda yake so ya taimake ni ya saya min abinci in ci, ko kuma idan na gama sa takalmi ina neman alfarma a saya min wani takalmi. Wannan duk ina neman alfarman takalmi, abinci. Don a cikin jakana ɗin nan, takalmin da na amfani da su ne a cikin jakana ɗin nan, ba komai ba ne. Kuma haka mutane da dama, wani gu idan har na je na ce gashi ina so in je Kano ne gun Naziru Sarkin Waƙa, wasu da dama za su ji daɗi sosai, su ɗaga ni, su saya min abinci, su min bidiyo. Wasu kuma idan na je suna ɗan min magana marar daɗi aka haka, amma da yake na riga na shirya zuciyata, duk wata magana da zan ji a hanyar, mai daɗi da marar daɗi, zan iya jumriya, tun na ba wani ya sa ni ba, ni na sa kaina. Mutane da dama suna ce min Ubangiji Allah sa in haɗu da kidnappers ko kuma in haɗu da 'yan ta'adda hakan nan dai a yi garkuwa da ni, har wanda zan je gun nashi kuɗin shi su ƙare ba samu wanda zai fito da ni ba. Ni kuma duk wannan bai dame ba, don na riga na ce Allah ne na sa a raina, kuma shi kaɗai nace sa zai kai ni, ba wai wayo na ba ko ƙarfi na ko kuma wani abu makamancin haka.
Tun yaushe ka taso daga jihar Lagos?
Yau daga jihar Lagos yau ina da kwana 36 daidai.
Shi wanda ka taso domin shi da kace ka taso saboda Naziru Sarkin Waƙa, ya san da zuwa ka?
Gaskiya bai san da ni ba, bai taɓa gani na ba, ban taɓa ganin shi ba, bai san ni ba. Amma ni dai ina sauraron waƙon shi. Sanadiyan sauraron waƙon shi ne suna min daɗi, shi yasa na ce kai, ni in dai waƙan Hausa ne zan ji, to ba ni da wani waƙan da zan ji wanda ya wuce waƙan Naziru, in dai a ra'ayina ne, in dai ba wani waƙa ta yare daban ba. Amma bari yi ƙoƙari yadda za a yi mu haɗu da shi. To wallahi na rantse da ya Rasulullah, na kai shekara 2 ina so mu haɗu da shi. Allah bai kawo wannan ranan ba, sai yanzu nake sa rai wataƙila in Allah ya taimake ni in samu daman ganin shi. Kuma ganin shi da nake so ba wai ina so in ganin shi ne ko ya ɗau wani abun duniyan shi ya bani, ko kuma a ina so ne in nuna mai cewa yana da masoya a duniya irina irina suna nan da dama, don dai kai ba su iya tattacin da ne ba, amma ni kuma a matsayin na sadakar da raina ne, in Allah da sai na gan shi.
Wataƙila wasu su ce wai maimakon da haka ya baka hau mota ko kuma ka bi wasu hanyoyi da ya kamata ka gan shi ɗin ba.
Idan har ni na sani matsayina bai kai da wanda za a ce zan zo in gan shi haka haka kawai kai ɗaya, kuma idan na hau mota nan ma dai ban samu daman ganin shi ba. Sai na tunanin cewa idan na tattaki kuma ko direbobi a hanya da suke ɗauka bidiyo na suna tura, to watakila idan Allah ya taimake ni kowannan ya isa ya ji labari kafin nan zo. Kuma har abun ya kai ga cewa ma yan jaridu da dama sun ji labari, don na zo nan Kaduna na yi bayani, Kuma sun min tambayoyi, mun kai irin awa 2 haka muna hira da su. Na zo Maraban Jos, nan ma Nagarta, na tsaya na yi bayani kuma sun yarda da bayanin da na musu. Na zo Zaria, nan ma na shiga gidan rediyo har guda biyu, na yi bayani kuma su ma sun yarda da bayanin da na musu. Sai gashi yanzu Allah ya kawo ni cikin birnin Kano.
So yanzu in ka ga Naziru Sarkin Waƙa, me za ka ce?
Idan na ga Naziru Sarkin Waƙa, babu abin da zan ce mai, sai dai in ce mai Ubangiji Allah ƙara mai fasahan yin waƙa kamar yadda yake yin waƙa yanzu, ya fi kowa a ƙasan nan, ya fi kowa iya waƙa. To Ubangiji Allah ƙara mai bai wanda zai ƙara fin kowa ɗin a wannan ƙasan.